Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Kafin na dawo sun gama, kusan magariba ta doso kai, sannan direbobi suka zo ɗaukar mu. A nan na ga mutane suna ta ajiye jakarsu, da na tambayi dalili sai aka ce wai duk wanda ya zo da kaya a nan yake barinsu. Saboda motocin da ke lodi a nan ba sa ɗibar kayan mutane, mutanen ma wani kan wani ake ɗorawa. Na ce lallai, ashe wannan dalilin ne sa na ga kaya da barguna da muka shigo nan? Aka ce eh, na ce to wallahi sai na tafi da jakata. Ai kuwa ina kallo duk suka zube jakunkunansu, ni kuwa na sabo jakata a baya ina karanta wa mara maita a ƙasan zuciyata. Ban samu nutsuwa ba sai da na ga an jera mu kaf a cikin mota ba tare da an ƙwace min jaka ba. Wata nan nauyar ajiyar zuciya na sauke tare da hamdala. Domin na san kariyar Ubangiji ce kawai, abu ɗaya nake tsoron rasawa a cikin jakata shine diary ɗina wanda nake rubuta life story ɗina. Tun ba a je ko ina ba, na ji ƙafafuna kamar ba a jikina suke ba saboda tsantsar matsuwar da aka yi. Ba mu yi nisa ba, na ga motar mu ta sauka daga titi, ta shiga daji, bakin wani ƙaton dutse aka zube mu. Duk motar da ta zube fasinja sai na ga ta juya. Gefe guda kuma wani balarabe ne ke ta faman danna wayarsa a jikin motarsa ƙirar Honda. Motoci huɗu ne suka kawo fasinja, a taƙaice dai mu 83 ne dukkanmu, a zaune muke mun zuba wa sarautar Allah ido. Hira muke ƙasa-ƙasa a tsakaninmu, karaf a kan kunnena, na ji wani mutum na cewa wannan lodin da za a yi mana na shiga Bin Walid, juyowa nai da duba na gare shi, ba za a kira shi tsoho ba, amma ya manyanta. Kamata ya a shekarun nan nasa a ce yana gaban iyalinsa. Katse musu hirar nai da cewa sannu baba, ya ce yauwa. Na ce don Allah za mu kai kwana nawa kafin mu isa garin Tirifo? Gyaran murya ya kafin ya ce ba za mu wuce kwana 2 ba saboda yanayin tsaye-tsayen da ake a hanya. Na shiru, ya ce da alama kai bako ne. Na ce eh wallahi ban taɓa zuwa ba. Ji ne wani yaro da ke can gefen shi ya kira shi da tsoho, ba ni leta zan ɗan kunna sigari. Yaron na bi da kallo saboda dududu shekarunsa ba za su haura 15 ba, amma wai shaye-shaye yake. Lallai na zaune bai ga gari. Tsoho ita ce kalmar da na furta, juyowa ya da dubansa gare ni, na ce don Allah kar ka gaji. Tambayarsa na yi, wani dalili ne yasa ake yi wannan garin da ka ambata da suna Bin Walid shiri na musamman kafin a shige sa? Ya ce, yaro kenan, ya sunanka? Na ce sunana Muhammad. Ya ce sama da shekara 20 ina zuwa Libya, tun duniya na kwance, amma ban taɓa shiga matsala irin ta wannan lokacin ba. Amma bari na baka amsar da ka tambaye ni. Ita dai Bin Walid gari ne da duk wanda ya kwana ya wuni a cikin Libya to ya san hatsarin da ke cikinta kuma yana tsoronta. Na ce kai yanzu duk labarin da nake ji a kan Sabaha dama akwai garin da ya fi ta haɗari. Ya ce min ƙwarai ma kuwa Bin Walid ta fi Sabaha haɗari nesa ba kusa ba. Ya ce min ka taɓa ji an ce ana sai da mutane a Libi? Na ce eh. Ya ce to Bin Walid ake kawo su. Ya ce min duk wani ɗan iska da ya gawurta a Libya to Bin Walid ne cibiyarsa. Wata nan nauyar ajiyar zuciya na sauƙi. Na ce Ubangiji ya kare mu. Ya ce amin. Na ce tsoho, amma me yasa ka ce wannan shekarar ka fi shan wuya fiye da kowace shekara? Ya ce gaskiya dai ban taɓa haɗuwa da iftila'in rayuwa kamar na wannan lokacin. Ya ce yanzu ka ga shekara ta 3 ina gararan ba, amma ba ni da sisin kwabo, kuɗin ma sun ƙi samuwa. Kuma a haka sai da na yi birsin na wata 6 bayan na fito ne na yo nan saboda ina da iyali, ban san me zan ba su ba. Ji na tausayinsa ya kama ni, na ce tsoho da ka sani ka je gida ka ga lafiyarsu. Ya ce yaro kenan, wani lokacin rayuwa ta fi mutuwa ciwo. Na ce haka ne tsoho, na taɓa jin wannan kalmar sau ɗaya, amma ni yanzu na fi gasgata cewa rayuwa na da muhimmanci. Matuƙar kana da ahali, abokai da kuma masoyiya. Dariya yayi, ya ce ka taɓa ganin mutum ya ba da abin da ba shi da shi? Na ce ko ɗaya. Muna tsaka da wannan hirar ne wata katuwar mota ta ƙaraso, ƙirar a kori-kora. Agogon da ke jikin carbina na kalla, kusan awar mu 3 a shi a wannan wajen. Nan dai aka shiga jera mu ɗaya kan cinyar ɗaya kamar kwandon tumatiri, sannan aka ɗauko ƙaton buhu aka rufe mu, kuma aka yi mana gargaɗi da kar mu surutu. Haka kuwa muka yi shiru da bakin mu a cikin wannan hali na matsi da takura. Mun kusan awa 1 muna tafiya, sannan muka ji mota ta tsaya cak, aka zo aka cire buhun muka sauko ƙasa. Muna sauka aka sake zuba mu a cikin wasu ƙananan motoci, aka shiga da mu cikin wani ɗan ƙaramin gari da ke hanya. A bakin wani ƙaramin gida aka aje mu, cikin wani makeken ɗaki aka tura mu, duk yawan babu wani abin shimfiɗa a ciki sai zallar siminti. Daga gefen ɗakin kuwa tukwanen gas ne a ajiye.
Rarraba ido na fara yi, Saifullahi ya ce, "Me kake nema?" Na ce, "Wannan tsohon mana." Ai kuwa cikin sa'a na hango shi ya rakuɓe a gefe guda, kasancewar gun akwai sanyi sosai. Ƙarasawa muka yi inda yake, na jefar da jakata na kishingiɗa tare da faɗin, "Tsoho, ashe nan kayo?" Ya ce, "Eh, kowa kukan yunwa da ƙishirwa yake yi, gashi kuma dare ya yi, ba mu san ina za mu samu ruwa ba." Tunawa na yi da wani ragowar biskit a jakata, leda huɗu, shi na ɗauko aka dasa mishi wawa, kowa ya ci rabon shi. Sai a wannan lokacin na tuna ban yi sallah ba, harabar gidan na fita ko zan samu ruwa, amma ina, babu alamar ruwa a gidan. Taimama nai na gabatar da sallah. Komawa ne na samu Saifullahi da tsoho suna ta hira, sai wani matashi da ke gefen su. Samun guri ne na zauna, na ce, "Ni fa wallahi ƙishirwa nake ji." Saifullahi ya ce, "Ni ma haka." Dariya ce ta kama tsohon nan, jin muna kukan ƙishirwa. Ya ce, "Ai samun ruwa ba zai wahala ba, tunda a cikin gari muke ba daji ba, kuma yanzu lokacin sanyi ne ba zafi." Buɗar bakina na ce, "Wai da zafi ne da mun ba." Tsohon ya ce, "Ƙwarai ma kuwa, don shiga Sahara da zafi ba ƙaramin tashin hankali ba. Don akwai lokacin da muka tafi daga Libya za mu koma gida Nijar, direban motar mu hanya ta ɓace mishi, ga zafi ga ruwa ya ƙare." Na ce, "To ya kuka yi?" Ya ce, "Mun ci wuya ba kaɗan ba, ga tayoyin mota sun yi faci." Ya ce saboda tsananin ƙishirwa wasu matasa da muke tare da su man zaitun suka sha, wanda hakan ya zama sanadiyyar ajalinsu. Kai, in taƙaice maka dai, mutum shida ne suka mutu a cikinmu, domin sai da muka yi kwana 4 a wannan daji. Mu kanmu mun fidda rai da rayuwa. Assalamu alaikum, mu haɗu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku Affan Yarima. Na gode. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci channel ɗinmu, ina roƙonka ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.